Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa dai. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Siyasa Ta. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe da danna alamar ƙararrawar sadarwa. Haka zalika comment, liking, sharing ɗinku zuwa group group zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Siyasa Ta, babi na uku. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a babin da ya wuce mun tsaya ne inda muke ce muku. Tsaki Rahina ta can ƙasan maƙoshinta, sannan ta jiya ta fice daga falon ta nuna kamar ma bata san abin da Ammi take yi ba. Nan ne muka dakata babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Shi kuwa Arif daɗa riƙe hannun Ami ya kira sunanta ta hanyar faɗin, "Ami, Ami, na ɗauki alƙawarin ramuwa ga Alhaji Honorable da Sa'a. Tunda na taso, burina a kullum kuma tunanina a koda yaushe shine ganin bayan shi. Shi yasa na shiga cikin jam'iyyar siyasa. Ba wai don ina so ko ra'ayin siyasa ba. A'a, kawai don ramuwa." Sai kuma ya shiru da maganar tashi yana tsagaitawa. Ba wai don ya san mahaifiyar tasa tana fuskantar abin da yake cewa ba ne. Domin ba ta da bakin magana kuma ba ta fahimtar abin da yake faɗa. Ai kuwa idanuwan shi ne ya rine lokaci guda. A hankali ya miƙe daga zaunen da yake, kana ya juya ya kalli wata ma'aikaciya wadda aikinta kenan kula da Ammin nashi. Cike da muskilanci bayan ya gama kallonta ya ce mata, "Ki kula min da Ammi, ai mata duk abin da take so." Yana faɗar hakan ya saurin ficewa daga ɗakin, domin baya son ta fahimci damuwar da ya shiga a wannan lokacin. Ita kam Ammi kamar ba ita ce ta nuna Honorable ba. Domin ci gaba da waige-waigen ta tana bin Muhammad Arif da kallo, kamar wadda take tsintar abin da yake faɗa. Sai kuma ta saki wani kyakkyawan murmushi kamar na masu hankali. A haka dai ta ci gaba da binsa da kallo har ya bar ɗakin. Nawaf! Wani mutum ya kirawo sunan wani matashin saurayi da yake durƙushe a gabansa. Shi kuwa matashin saurayin yana jin wannan mutumin ya kira sunansa, da sauri ya ce masa, "Please, ka fahimce ni Daddy. Ba zan taɓa barin shi ba, tunda har a yanzu shi ma bai bar mu ba. A matsayina na ɗan jarida da ka ce na dakata da dukkan wani bincike da tuhumarsa da muke yi, kuma na ajiye tsawon shekaru. Amma a yanzu ta yaya dan Yaya Arif ya hau wannan takarar siyasar sai ya ce shi ma ya fito a abokin hamayyarsa? Ko ya manta waye Arif? Ya manta Arif a gidan shi ya taso? Shi ya raina Arif? Amma duk ya manta da komai saboda giyar siyasar shi? Tom, yanzu ni ma zan fara ruguza masa komai. Abubuwan da muka daɗe da binne su za mu tono. Don Allah Daddy, kar ka hana ni, please." Nof ya kai ƙarshen zancensa yana haɗe hannunsa don roƙon mahaifin nasa. Nisawa Alhaji Ilyas a ruwa ya yi, sai kuma ya kai hannunsa ya dafo kafaɗar matashin yaron nasa, wanda bai fi shekara 30 ba, ya kira sunansa kamar na farko ta hanyar faɗin, "Nawaf." A hankali Nawaf ya ɗago idanuwansa ya kalli Daddy. Sai Daddy ya kuma jin numfashi ya kuma kallonsa ya ce masa, "Ni waye a gurinka eh?" Alhaji a ruwa ya maganar yana saka idanuwansa a kan fuskar Nawaf. Shi kuwa Nawaf cike da mamakin maganar mahaifin nasa ya ce, "Kai ne." Wani numfashi Alhaji Ilyas ya saki a karo na biyu yana sakin murmushinsu na manya. Sai kuma ya gyara zamansa yana kallon Nawaf ya ce masa, "Kai ɗana ne, haka ma Muhammad Arif, dukkaninku babu bambanci. Kowannenku wani abu ya same shi ba zan so ba, sanin kanka ne. Amma a wannan karan, na ce ka bar Alhaji da Sa'a, ai takara ce, kowa ya yi tasa. Kawai abin da za ka yi shi ne ka yi wa ɗan uwanka addu'ar kariya da nasara kamar yadda ka saba." Daddy ya kai ƙarshen zancen yana kallon Nawaf. Cikin sanyin jiki Nawaf ya amsa da "To, insha Allahu." Kamar daga sama suka ji an ce, "Me nake ji haka? Wohoho, ni Saratu na banu. Idan kana duniya ba za ka gaji da ganin ibtila'i ba. Ko bai sauka a kanka ba sai ya sauka a kan yaranka." Cewar Mom wadda fitowar ta kenan daga falonta ta shiga sitting room ɗin Daddy tana maganar haɗi da tafa hannayenta daga biyun. Ni kan mai karatu juyawa na ina kare wannan mata kallo. Hajiyar ƙosassa ce, ta cika ta batse. Daga ganinta kaga nera da kuma bin ƙyalƙyalin duniya. Cikin masifa Hajiya Saratu ta buɗe baki tana bin Daddy da kallon shakka. Taɓa.
Bakinta Hajiya Saratu dai tana bin Daɗi da kallon shakka, sai kuma ta buɗe baki ta ce masa, "Yanzu ka zaɓa na zuba idanuwa na kalli yadda yara na biyu suka afka ma haɗari kenan? Duk akan mutum ɗaya wanda a yanzu rayuwarta da yake akwai ko babu?" Hajiya Saratu ta kai ƙarshen zancen cike da masifa. Kamun Daɗi Ilyas ya mata magana, Nawab cike da rashin jin daɗi ya dubi mahaifiyar tasu ya ce mata, "Ko baki yi duba da la'akari da kasancewar Ammi ƙanwarsa ba ce, ki duba matsayinta, ita ɗin ammin ce." Ai kafin Nawaf ya kai ƙarshen zancensa, da hanzari Hajiya Saratu ta katse shi ta hanyar faɗin, "Kai shashasha, rufe min baki. Lalle Nawaf, har yanzu da yarinta a kanka. Kaga, tashi ka fice ka bani guri, za mu yi magana da dadinku." Cike da ɓacin ran abin da mahaifiyar tasu ta ce akan Ammi ya bar falon. Ran shi ko yana mishi tuƙuƙin baƙin ciki. Ko yaushe ne mom za ta canza? Allah ne masani. Abin da yake cewa kenan a ransa har ya bar fat ɗin momin nashi baki ɗaya. A wannan ɓangaren kuwa Hindu ce cike da fargaba ta kalli Hajiya Atika ta ce mata, "Yanzu kina nufin ko me za ki yi a duniyan nan? Ko wani baɗala kika yi asirinki ba zai toni ba?" Hindu ta magana cike da mamaki, hankalinta ga baki ɗaya yana kan Hajiya Atika. Wani kyakkyawan murmushi Hajiya Atika ta saki, sai ta dubi aminiyar watsewar tata ta ce mata, "Ƙwarai kuwa Hajiya, ice farm ɗin da na goge na ɗauko na je na kai ma boka. Kuma yi aiki mai ƙarfi a kai. Idan da a nan ne wata za ta gan mu muna watsewar mu? Babu mai iya yin magana bare har ta yi ƙoƙarin tona asirina." Hajiya Atika ta kai ƙarshen zancen tana sakin fari. Ai kuwa sai suka saki wani ihu a tare suna kashewa irin na 'yan duniya. Sai kuma Hajiya Atikan ta ci gaba da cewa, "Ina zan iya zama da wanda ba shi da isasshiyar lafiya? Ba da ni ba wallahi. Ai Hajiya Hindu, ki ci gaba da kawo min samari masu jini a jika. Ni kuma idan na ji daɗin su zan kashe musu ko nawa suke buƙata." Hajiya Atika ta kai ƙarshen zancen tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Hajiya Hindu wani kyakkyawan murmushi ta saki, ita ma ta gyara zamanta ta ce, "Ai shikenan Atika, yanzu ma idan na koma zan haɗo ki da wani sabon hannu, kin ji?" To, haka dai suka ci gaba da hirarsu wanda babu abu ɗaya mai amfani a ciki. A wannan ɓangaren kuwa muryar mahaifin Mima na jiya na faɗin, "Wai gidan nan babu mai gyaran shi ne? Duk kuna zaune kun yi min riɗa-riɗa a gida, ko ina babu tsafta?" Baba Audu ne mai wannan maganar, yana bin su Mima da Zubaida da kallon tsana da haushi. Wuri-wuri dukkaninsu suka hauyi da sauri, kuma Mima ta ce masa, "Ya haƙuri baba, yanzu za mu gyara." Ai kafin Mima ta kai ƙarshen zancen ya ja dogon tsaki ya ci gaba da bambamin faɗansa ta hanyar faɗin, "Na gaji da halinku, ta kanki zan fara ke babba." Ai suna jin ya faɗi hakan suka yi shiru suka dukar da kansu kamar wasu muminai. Sai Baba Audun ya ci gaba da faɗin, "Ke Zubaida, na gaji da halinki na zagaye ɗakuna. Da kin yi aure ba kya cikakken watanni 6 za ki tarkato ki dawo gida. To na baki nan da wata ɗaya kacal ki koma gidan mijinki, ko kuma ki fidda wani mijin. Ba za ku ci gaba da zamar min a gida ba kuna ja min zagi a bakin duniya ba. Yara mata guda biyu kun zame min fitina? Kai, ‘ya'ya jaraba ne, wanda bai haifa ba ya huta." Baba Audu ya faɗi hakan cikin ɗaga murya. Su dai shiru dukkaninsu suka yi har ya gama bambaminsa ya bar wurin, yayin da fuskokinsu babu damuwa. Domin ma bayan tafiyar Safira suka ci gaba da yi suna darawa, domin yawancin gulman makwabta ne da saboda yana tafiya suka ci gaba da firarsu suna darawa. Wanda yawancin firar tasu gulman makwabta ne da suka saba yi. A hankali Mima ta dubi Zubaida yayarta ta ce mata, "Wai Zubaida, ni ko na ce ba kya jin haushin tijarar da baba yake mana? Da ni ce ke wallahi ɗakin mijina zan koma. Ya fiye min kwanciyar hankali. Tunda yana da rufin asirinsa fiye da nan gidan ma. Yana baki ci yana baki sha. To, ai kin ga haka ake so da ɗa namiji. Ni kaina ina damuwa, duk shekaruna ba ni da saurayi. Shekara ta kin ga 22. Duk da na san wannan munafukar unguwar ce. Kowa ya zo guri na sau ɗaya shikenan ba zai dawo ba. Domin yana barin ƙofar gidan nan za su bi bayansa. Sai maganar da suka faɗa masa kuma. To, duk da haka ban damu ba wallahi. Tunda ko banza ina bangar siyasa.
Kuma ina samun abin da zan ci da gidanmu gaba ɗaya. Amma ke fa sai yawon kwartanci, wanda ba abu bane mai kyau ba. Sai kuma Miman ta dakata daidai nan a zancenta ta ja numfashi ta fesar ta ci gaba da faɗin. Ni dai na roƙe ki koma gidan mijinki ki huta da fitinar Baba Au. Ke dalla rufe min baki. Zubaida ta katse Mima cikin daka mata tsawa da ɓacin rai. Oh, so kike na koma wurin nakasashe? Zubaida ta faɗi hakan tana wullawa Mima wani irin kallo. Ita kuwa Mima cike da mamaki ta buɗe baki tana kallon yayar tata. Sai kuma Zubaida ta tura ɗan kwalinta gaba ta ce, ƙwarai kuwa nakasashe. Ina zan iya zama da ragon namiji? Mima, ke yarinya ce. Shi aure ba wai a baka ci da sha ba ne, a'a. Akwai haƙƙin da ya kamata a rinƙa sauke maka. Ta yaya zan zauna da mai gaban yara, eh? Gaskiya a'a wallahi ba zan iya ba. Na ji na yadda ne ta zagaye ɗakunan mazaje. Ni fa shi yasa har yanzu nake son mijina na unguwar wahalallu. Shi nashi yanda kika san ƙashin rogo haka yake sab. A yi da sauri Mima ta katse Zubaida ta hanyar faɗin. Kin ga ya isa Zubaida. Bari na baki wuri ki yi ke kaɗai. Wato dama zuwa unguwar wahalallun da kike yi iskanci kuke yi da ke da tsohon mijinki kenan ko? Mima ta aika wa Zubaida tambayar tana kallanta. Ita ma Zubaida ba tare da shakka komai ba ta taɓa bakinta ta ce, Eh haka ne yanzu ma can zan tafi. Duk kuɗin da kika gani da shi tam a can nake samowa. Da shi muke gangantawa mu ci abinci a gidan nan. Kuma sannan ko da kike bangar siyasa ai ba kullum kike samo kuɗin ba. Saboda haka kin ga nayi nan. Tana faɗar hakan ta yayi bi hijabinta ta nufi hanyar soron gidan tana ficewa. Nan ta ban Mima da sakakken baki tana jajanta jaraba irin ta Antu Zubaida. Ai kuwa Zubaidan yanda ta faɗa hakan ne ya faru. Da fitar Zubaida daga gida yanda ta faɗa hakan ne ya faru. Unguwar wahalallu ta nufa. Kuma tun a hanya ta haɗu da tsohon mijinta na Madi. Ai kuwa nan ya hau yashe baki jikinsa na rawa. Nan ya tasa ta a gaba suka nufi inda suka saba zuwa. Wani gida suka nufa. Wanda da shigarsu zauren gidan ne na ga sun shige wani ɗaki da ke zauren. Shiga suka yi haɗe da rufe ƙofar. Jikin Namadi har tsuma yake ya danna ma ƙofar sakata. Nufo Zubaida yana rawar baki da rawar jiki ya ce mata, Zubaida, kamar kin san da tunaninki na tashi. Gabaki ɗaya abata ta daina aiki akan kowace mace, sai ke Zubaida. Ai Zubaida tana jin abin da ya ce ta ɗaura fuska ta wulla masa wani mugun kallo. Kamar ita ma ba jarabar ce ta kawo ta ba. Sai ta gama jan ajin ta kana ta ce masa, To na ji me ya shafe ni, ban da ƙarya matanka biyu ka ce baka jin daɗin kowa sai ni? Ai Namadi yana jin abin da Zubaida ta ce da sauri ya fara rantse-rantse ta hanyar faɗin. Wallahi wallahi Zubaida da gaske nake. Ko sunanki aka kira sai na ji abata ta yi sama. Kawai so take ta ji ta a jikinki, wanda garɗin shi ya fi zuma daɗi. Ai Zubaida tana jin abin da ya ce ta saki wani kyakkyawan murmushi ta ce masa, Tom, na ji. Kamun ta yi wata magana tuni Namadi ya yo kanta yana matse ta da jikinsa. Ai kuwa Zubaida da sauri ta ce masa, Me haka kuma Namadi, ai yau ba za ka ji daɗi na ba. Sai ka zanzaro min gabaki ɗaya kuɗin aljihunka. Jikin Namadi yana rawa a bassa tana ta fat-fat tana harbin iska tana tsalle ya sauke wandonsa har da rigar jikinsa ya cire. Nan ya laluba kuɗin cikin aljihunsa. Wanda saboda tsabar ƙosawa da kiɗima da Zubaidan jikinsa sai rawa yake ya kasa fiddo da kuɗin daga cikin aljihunsa. To, ita ma dai Zubaidan a ɓangaren ta gabaki ɗaya ta motsa. Duk wani motsi da Namadi yake yi a kan idanuwanta. Babu abin da take kallo sai a barsa da ta yi wani him tana cika tana batsewa har ƙasa take yi. Ita kuwa Zubaida sai daɗi take ji. Domin wani lokacin ta fi son mu'amala da shi fiye da kuɗin da yake bata. Namadi kuwa jikinsa yana rawa ya ce, Zubaida, ga kuɗin. Bin hannunsa ta yi da kallo ganin kuɗin ya kai 5,000. A hankali cike da yanga ta sa hannunta ta amshi kuɗin haɗi da buɗe jakarta tana sakawa ta zuge. Bayan ta saka kuɗin a jakarta ta saki fari ta ce masa, Ina zuwa. Daga haka ta fara raba jikinta da kaya. Ai fa nan take Namadi ya hau rawar ɗari. Wata jarababbiyar sha'awa tana motsa sa. Kawai sai ta ga yana tsalle sama da ƙasa.
A yi nan take Zubaida ta ƙyalƙyale da dariya. Nan ta cire komai na jikinta kamun ta kalle sa tana bin sa da wani kallon tsokano sha'awa ta ce masa, "Ka san meye Namadi? Ina so ka yi min tsallen nan, ina son ganin ka haka." Zubaida ta yi maganar tana kashe masa ido ɗaya. To, haka dai Namadi ya fara tsallen nan jikinsa ba kaya. Ita kuma Zubaida sai murmushi take yi. Haka dai bayan ya gama mata tsallen suka fara aikata masha'a su cike da jin daɗinsu. Daga haka dai har suka samu nutsuwa, suka samu kyakkyawar gamsuwa a tsakaninsu. Ni kam na Tom Allah ya shirye Namadi da Zubaida. Wannan lalacewa da me ta kama. A gidan marayu kam tun daga wannan rana da wannan abin ya samu Malama Hadiza saboda a hayan. Nan tsanarta da hantararta ya ƙaru a wurin iyayen nata. Musamman ma Mama Hajja. Ita kuwa a hayan a kullum zaka ganta ita kaɗai, zaka ganta babu mai raɓarta ta ji sanyi kamar sauran yaran. A yau ne 20 ga watan 5 gidan marayun ya cika da mutane. Sakamakon zuwan manyan mutanen shugaban ƙasa gidan marayun domin su ba su tallafi. Zaune na hango ta can ta rakuɓe daga gefen gidan marayun. Yayin da yawancin sauran yara da matasan wannan gida ke cike da farin ciki dangane da ganin abubuwan da ake shigo musu da shi daga gidan gwamnati. Domin a wannan lokacin komai ana yin shi domin siyasa. Duk da sanin hakan bai hana waɗannan bayan Allahn farin ciki ba. Kowa yana cikin farin ciki banda a hayan da kofi ta kanta ba a yi ba. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe da danna alamar ƙararrawar sadarwa. Haka zalika comment, liking, sharing ɗin ku isuwa group group zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce ta ku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif nake cewa bye bye, mun gode.